أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba bayan haka, 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin koyon harshen Larabci. Wannan shiri namu na yau shine darasi na shida a cikin jerin gwanon darasussuka. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu ne a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya wanda malami Dr. V. Abdulrahim na Jami'ar Islamic University of Madina ya wallafa. Kamar yadda muka saba, kafin a fara karatu mukan ba wa ɗalibi nasiha wacce bata wuce guda ɗaya ba sabida neman amfani. A nasihar mu ta yau, wadda ita ce nasiha ta biyar, ita ce kamar haka. Take cewa: ya kai ɗalibin ilimi, ka kasance mai ƙaunar ɗan uwanka musulmi, ƙauna ta gaskiya. Kar ka kasance kana riƙe shi a zuciya saboda kun saɓa ra'ayi. Ka kasance zuciyarka ta kasance tsaftatacciya kuma kuɓutacciya daga hassada da ha'inci, wanda wannan abu guda biyu suna tauye wato ainihin samara ko fa'ida da za ka samu ta ilimi. In ka kasance kai mai ha'inci ne ko kana hassada, babu yanda za a yi ka samu fa'ida yanda ya kamata a wurin ɓangaren neman ilimi. Kana kuma kar zuciyarka ta zama kamar soso, komai aka sa ta a ciki sai ta tsotse. Wato duk abin da ka ji, da mai kyau da mara kyau, da gurɓatacce da kyakkyawa, duk ka bi ka tsotse, komai kai naka ne. Sai ake ce mai to kaga irin wannan zai janyo maka kai ta samun karo a cikin abubuwa na ilimi. Kana ka mai da zuciyarka ta zama kamar gilashi, yadda za ta ringa ganin haƙiƙanin abubuwa ba tare da wani abu ya shige ta ba. Wannan zai taimaka don ta karɓi abin da zai amfane ta, ta bar wanda ba shi da fa'ida ko amfani. Tunda shi gilashi in ka kalle shi za ka gani abin da yake a bayan shi, kuma za ka amfana da wannan abin idan mai amfani ne, idan kuma mai cutarwa ne ba zai samu damar da zai shigo ka ba, saɓanin soso. Allah ya sa mu ji mai amfani da wannan nasiha. Yau karatunmu na yau ya shafi abin da ake cewa huruful jarri. Huruful jarri. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai ɗan taƙaitaccen bayani da za a yi, sai mu koma kan farin allo sabida mu fahimta. Kamar yadda muka yi karatu a darasin da ya wuce na mubtada da khabar, mun yi bayani akan cewa jumla ta kasu gida biyu. Akwai jumla ismiya, akwai jumla fi'iliya. Muka ce jumla ismiya ita ce wacce take farawa da suna. Jumla fi'iliya ita ce wacce take farawa da aiki. Menene suna? To wannan yana da kyau. Sai mu ce kenan kalma a Larabci ta rabu gida uku. Duk kalmar da ka gani a Larabci ta rabu gida uku. Na farko akwai abin da ake cewa al'isim. Al'isim suna kenan. Na biyu akwai abin da ake cewa alfi'il, wato aiki kenan. Sai na uku akwai abin da ake cewa alharf, wato harafi. Al'isim kamar yadda muka sani suna, kuma mun ba da alamomin al'isim a wancan darasi. Sai dai me malamai na nahawu suka ce menene al'isim? Sai mu duba. Al'isim, malaman nahawu suka ce al'isim shine ma dalla ala ma'anan bi nafsihi. Ma dalla ala ma'anan bi nafsihi. Ghayra muqtarinin bi zamani. Ghayra muqtarin bi zaman.
Abin da ake nufi shine al'isim shine abin da ya nuni ga ma'ana a karan kansa ba tare da ya ta'allaka da zamani ba. Misali, in kana so ka ce Abubakar, ka ce Abubakar, eh, ma'anar ta fito. A cikin Abubakar kuma babu abin da ya faɗi Abubakar jiya ko Abubakar yau ko Abubakar gobe. A'a, Abubakar Abubakar ne. In ka ce littafi littafi, wannan suna ne. Kuma mun ba da alamomin suna muka ce guda biyar ne. Sai shi kuma alfi'il. To mene alfi'il? Malaman nahawu suka ce alfi'il shine ma dalla ala ma'anan bi nafsihi, ma dalla ala ma'anan bi nafsihi muqtarinun bi zaman, muqtarinun bi zaman. Can bara mu ba da misali mu ce kamar kitabun. Shi a ɓangaren isim kenan, sai ka ce misali kitabun. Shi kuma wannan fi'il sai ka ce kamar yashrabu. Yashrabu, yana sha. Kaga wannan ya nuna cewa yana sha, yanzu yake sha kenan, yana cikin aikin shan abu. Kuma in ka ce yashrabu, eh, an fahimci ma'ana, eh, yashrabu yashrabu haka ne, ma'ana ta fito. Amma me yake yi? Abin ya cakuɗu da zamani. Yashrabu yana sha yanzu. In ka ce shariba, ya sha a da. Kaga wannan shine fi'il. Shi ko alharf da suka tashi sai suka ce ma dalla ala ma'anan ma'a ghairihi, ma dalla ala ma'anan ma'a ghairihi, ala ma'anan ma'a ghairihi. Wato abin da ya ba da ma'ana tare da waninsa, shi kaɗai ba zai ba da ma'ana ba. Shi kaɗai ba zai ba da ma'ana ba. Misali, kamar ka ce ala, wanda za mu zo mu gani, ko ka ce fi. Ala, in ka ce ala akai, ko da wasu kawai ka zo ka ce kana shigo aji ka ce akai, sai mu ji abin akai me akai, menene akai, akan kuma me? Kaga shi kaɗai ba zai ba da ba. Amma in ka zo ka ce fi sayyara, a cikin mota, ko fil fasl, a cikin aji, ma'anar ta fito, amma dai muna buƙatar ƙarin bayani, wanda wannan ba za a ce mai kalamu ba, wanda wannan karatu ne na gaba. Amma dai abin da nake so ɗalibai su fahimta shine bambanci al'isim, alfi'il da alharf. Wannan shine aksamul kalima. Za ka iya cewa alkalimatu tanqasim, aksamul kalima, wato kalma ta rabu gida uku kenan. Wannan su ne rabe-rabenta. Ta rabu gida al'isim, alfi'il da alharf. Ism yana ba da ma'ana, shi ko alfi'il shi ma yana ba da ma'ana, amma akwai lokaci, akwai zamani. Sai alharf, abin da baya ba da ma'ana sai ka haɗa shi da wani. To menene karatunmu na yau? Karatunmu na yau shine muka ce alharf, huruful jar. To wannan harf ɗin ya rabu gida-gida. Akwai su kala-kala, aksamul harf ko ka ce aksamul huruf. Ya rabu gida-gida. Akwai abin da muke cewa huruful jar, duk harafai ne. Akwai abin da ake cewa annawasikh. Akwai abin da ake cewa annawasib ko hurufin nasab. Akwai kuma na huɗu, akwai wanda suke cewa huruful jazam. Huruful jazam. Abin da yasa ne haka saboda su annawasib da huruful jazam suna shiga cikin fi'il ne. Su ko waɗancan annawasikh da huruful jar suna shiga cikin al'isim ne. Don haka huruful jar, wanda aljar kanshi jar wato kasra tana da cikin alamomin suna, to huruful jar harafan da suke janyowa a samu kasra akan suna su kenan, su ne huruful jar, wanda su ne karatun mu ne. Annawasikh, annawasib da huruful jazm karatu ne na gaba. Yanzu dai ɗalibi ya fahimci cewa huruful jar da annawasikh su suna aiki ne akan suna, annawasib da huruful jazm Su kuma suna aiki ne akan alfi'il. To yanzu mun zo inda ya kamata. Sai huruful jar ɗin. Huruful jar me suke? Sai mu koma cikin darasi. Malam ya ce ad-darsu rabi', darasi na huɗu. Albaitu. Fil baiti. Fil baiti. Ka lura a can farko a kalma ita kaɗai ta ɗauki albaitu, amma da ka jona mata fi, ka haɗa ta da fi ta zo, sai ya zama fil baiti. Kaga nan ti ko can kuma tu. Fil baiti. Fil baiti. A cikin gida. Fi yana nufin a ciki. Fi yana nufin a ciki. Almaktabu. Almaktubu. Almaktabu. Sai ka ce mai alal maktabi. Alal maktabi. Ala yana nufin a kai. Da Turanci suke cewa on. On, on. Shi kuma fi da Turanci suna cewa in. In, in. Alal maktabi, wato akan teburin karatu. Sai almasjidu. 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 In ka jona masa fi sai ya zama fil masjidi. Fil masjidi. As-sariru. As-sariru. In ka haɗa shi da ala sai ya zama ala sariri. Ala sariri. Ya kamata ɗalibi ya lura sosai ya fahimci waɗannan, ya gane su. Duk inda fi da ala ta zo ta shiga cikin suna, za ta mayar da sunan nan ya ɗauki kasra ne. Saboda in tun daga farko mun yi sakaci da waɗannan kurakuran, sai an yi gaba sai ya tai mana wahalar gyarawa. Sai misali na ba. Malam ya ce aina Muhammadun, aina Muhammadun, aina Muhammadun, wato ina Muhammad. Aina Muhammadun, ina Muhammad. Aina tana nufin ina, wato yana ina, ina yake. Sai aka ce mai huwa fil ghurfa, huwa fil ghurfa, huwa fil ghurfa, huwa fil ghurfa. Shi yana cikin ɗaki. A yana cikin ɗaki ai. Huwa ana nufin shi. Fil ghurfati, huwa fil ghurfati, shi yana cikin ɗaki. Sai misali na gaba. Wa aina Yasirun? To kuma ina Yasir? Wa aina Yasirun? Ku ringa lura da ƙarshen yadda nake faɗan ƙarshen kalmomin, yana da amfani. To kuma ina Yasir? Huwa fil hammami, huwa fil hammami. Ai yana banɗaki. Shi yana banɗaki. Huwa fil hammami, yana banɗaki. Sai aka ce wa aina Aminatu? Wa aina Aminatu? To ina Amina? Ina Amina? Mu Amina muke cewa da Hausa, amma Amina shine da Larabci. Hiya fil matbakhi, hiya fil matbakhi. To yanzu mu lura, a can da ana maganan maza sai aka yi amfani da huwa, nan kuwa da ana maganan mace sai aka ce hiya. Wannan suna ce mai damiri. Hiya fil matbakhi, ita tana cikin kicin, wurin girki kenan. Fil matbakhi, matbakhi shine kitchen. Sai ainal kitabu, ainal kitabu, ainal kitabu, ina littafi. Huwa alal maktabi, huwa alal maktabi. Shi littafi yana kan teburi. Sai wa aina sa'atu, wa aina sa'atu, as-sa'atu agogo. Hiya ala sariri, hiya ala sariri, hiya ala sariri. Anan akwai abubuwan da za mu fahimta kamar haka. Na farko mun ga addamir, ko kuma kafin nan bara mu ce za mu raba jinsi, aljins. Aljins akwai ya rabu gida biyu, akwai muzakkar, akwai mu'annas. Muzakkar shine jinsin namiji, mu'annas shine jinsin mace. Muzakkar ɗin yakan rabu gida biyu, akwai haƙiƙi, akwai kuma majazi. Haka shi ma mu'annas yana rabuwa gida biyu, akwai haƙiƙi, akwai majazi. A wannan darasin da za mu zo mu tarar, malam kawai ya ba mu misali ne akan mu'annas haƙiƙi da kuma muzakkar haƙiƙi. To a ƙarƙashin muzakkar haƙiƙi, kamar yadda na ba mu ƙa'ida a farko, na ce mu gane bambancin mu'annas da muzakkar shine ta'un marbuta. Misali, Idan za ka faɗi sunan namiji, za ka ce kamar Muhammadun, Muhammadun. Amma idan za ka faɗi mace, za ka iya cewa Aishatu. Wanda wannan ta'un ɗin da ake cewa ta'un marbuta a sunan mata, za ka ga tana ƙarewa da wannan, ko kuma duk abin da yake mace zai ƙare da wannan, kamar sayyaratu, za ka ga wannan ce da ita. Ko da ba sunan ɗan adam ba ne, ko sunan abu ne mara rai, zai ƙare da wannan ta'un marbuta. To shine wannan mu'annas haƙiƙi kenan. Amma akan sami saɓani wanda yanzu ba shi ne abin da ɗalibi zai lura ba. Nan gaba in karatun ya zo za mu yi wannan bayani. Sai dai yanzu abin da muke so mu fahimta shine jinsi ya rabu gida biyu, akwai muzakkar, akwai mu'annas. Kowanne ya rabu gida biyu, akwai haƙiƙi, akwai majazi. Haƙiƙi shine anna muzakkar za a ga bai ƙare da ta'un marbuta ba, anna mu'annas ya ƙare da ta'un marbuta. To sai kuma damir, ad-damir, damiri wanda mu ma da Hausa muke cewa lamirin suna. Lamirin suna da Turanci suke cewa pronoun. Pronoun yanzu misali na muzakkar, ko da shi ma bara ne bishiya. Muzakkar shi ma da mu'annas. Yadda a Larabci, a Hausa muna da damiri, lamirin suna na namiji da na mace, haka ma da Turanci suna da shi, suna ce mai pronoun, haka kuma da Larabci ana ce mai ad-damir. Lamiri misali za ka iya cewa wanda malam ya yi mana yanzu shine huwa, na namiji kenan. Na mace kuma shine hiya. Wannan shine lamirin suna na mace, wannan shi kuma huwa shine lamirin suna na namiji. Da Turanci suke cewa he, H-E, he. Da Turanci kuma na mace sai a ce she, S-H-E, she. Mu kuma da Hausa sai ka ce shi, huwa sai ka ce shi kenan, hiya kuma sai ka ce ita. Huwa, shi, hiya, ita. To wannan sai mu fahimci wannan. Sai kuma abu na gaba wanda malam ya bayani shine aina. Kamar yadda muka yi bayani, akwai harafai na tambaya da dama, wanda aina ma ita ma harafi ne, tunda ai ba in ka ce aina kawai ba za a fahimci komai ba, sai ka haɗa ta da wani abu. To ita ma harafi ne na tambaya. In ka ce aina, ina, kana neman a nuna ma inda abu yake, ko kana neman ka san inda abu yake. Wanda a baya mun yi kamar su hamzatul istifham, sai mu ce a kitabu kaza, kuma mun yi ma da kuma man. Muna fatan ɗalibai suna kiyayewa. Sai tamarin, wanda za mu ɗan yi tamarin ɗin da suka zo a cikin wannan darasi. A tamarin ɗin da suka zo a darasi na huɗu, malam ya ce ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa waɗannan tambayoyi da suka zo. Za mu amsa na biyu. Aka ce ainal kitabu, ainal kitabu, wato ina littafi. In ka duba waɗannan misalai da aka yi na baya, za ka iya ba da wannan amsar da kanka. Ainal kitabu, kitabu dai ina littafi, littafi namiji ne a Larabci, tunda bai ƙare da ta'un marbuta ba. Na haka sai ka ce huwa farko. To alkitabu za ka iya cewa huwa alal maktabi, wato shi yana kan teburin rubutu, ko huwa fil haqibati, shi yana cikin jaka. To ka dai faɗi dai kalma da za ta ba da ma'ana wanda za ka haɗa ta da kalmomin da muka yi amfani da su a baya da kuma sababbin kalmomi da sababbin abubuwan da muka tara a wannan darasi, kamar su huwa da kuma wannan huruful jar da muka yi guda biyu, ala da fi, ala da fi, ala da fi. Sai mu ce yanzu dai huwa alal maktabi. Sai aka ce aina Muhammadin, sai huwa fil masjidi, yana masallaci. Huwa fil masjidi, wato yana masallaci. Kai cewa huwa fil fasli, yana aji. Huwa fil dari, yana gida. Sai aina sa'atu, aina sa'atu. In za ka yi tambaya ka lura cewa a ƙarshe muna cewa muna faɗar damma ne ko aina sa'atu, aina Muhammadun, aina alkitabu. Yawwa. Aina sa'atu, sa'atu ta ƙare da ta'un marbuta, don haka mace ce, sai mu ce mai hiya. Hiya, hiya fil yadi ko Hiya fil yadi, wato tana hannu. Wannan a Larabci ba za ka ce tana cikin hannu ba. Dan dai a dai fahimci tana hannu kenan. Sai sauran misalan guda uku sai ɗalibi ya ƙarasa da kanshi. Sai tamrini na gaba. Malam ya ce a Aminatu fil ghurfati. A Aminatu, muka ce a ɗin can ta farko hamzatul istifham ce, wato shin, abin da take nufi kenan. A Aminatu fil ghurfati, shin Amina tana cikin ɗakin? Sai mu faɗo wannan kalmar da muka yi amfani da su na baya, na'am ko la, tunda wannan ai ana neman tambaya ne, ana neman sani, sai mu ce kamar na'am, na'am, hiya fil ghurfati, tana cikin ɗakin, eh, tana cikin ɗaki, hiya fil ghurfati. Shi yasa muka ce ɗalibai su maimaita karatu kafin a zo wannan darasin. A Yasirun fil matbakhi? A Yasirun fil matbakhi? Shin Yasir yana cikin kicin? Sai mu ce la, la, huwa fil masjidi, huwa fil masjidi. Sai tambaya ta ga malam ya ce man fil ghurfati? Man fil ghurfati? To wane ne a cikin ɗaki? Sai mu ce me? Sai mu ce me? Sai mu ce Aliyun, Aliyun fil ghurfati, Aliyu ne a cikin ɗaki. Sai wa man fil hammami, kuma wane a cikin banɗaki? Sai aka ce sai ma sai ku cike da kanku. Sai nan tambayar gaba, madha alal maktabi? Madha alal maktabi, menene akan teburin rubutu? Sai ɗalibai su cike. Madha alal sariri, menene akan gado? Sai tamrini na gaba, iqra waktub ma'a dabdi awakiril kalimati, ka karanta ka rubuta tare da lura da ƙarshen kalmomi. Sai mu ce almadrasatu, sai fil madrasati, fil baiti, albaitu, algurfatu, alhammamu, fil madbakhi, almaktabi, alal maktabi. Sai ɗalibai su ƙara sauran. Iqra waktub, ka karanta ka rubuta. At-talibu fil jami'ati, at-talibu fil jami'ati shine mubtada, kuma mubtada muka ce marfu'un ne, sai mu ce at-talibu fil jami'ati. Misali na biyu, ar-rajulu fil masjidi. Sai na uku, aina at-tajiru? Aina at-tajiru? Huwa fi dukani, huwa fi dukani. Sai misali na biyar, shi zan biya. Aina Zainabu? Aina Zainabu? Hiya fil ghurfati. To malam ya kawo misalin mu'annas majazi ke, mu'annas na haƙiƙi ne ta fuskar cewa Zainab suna ne na mace, tunda ka san suna ne na mace, na haka sai ka ce hiya fil ghurfati. Amma idan da baka san mecece Zainab kalmar ba, in ka ce huwa fil ghurfati, huwa fil ghurfati, za a iya maka uzuri. Amma tunda ka san cewa Zainab suna ne na mace, duk da bata zo da ta'un marbuta ba, sai ka ce hiya fil ghurfati. Wannan yana da cikin abin da muka ce shi mu'annas, wato ya rabu. Sai sauran misalan ana so ɗalibai da kansu su ƙarasa karantawa, su ringa lura kuma da ƙarshen kalmomin. Sai wannan bayanin, kamar yadda muka yi bayani muka ce akwai muzakkar, akwai kuma mu'annas. To malam abin da yake so mu fahimta a nan shine a sunaye na muzakkar, sunayen maza idan sun zo suna muna karewa da su ne da dammataini, wato tanwini. Sai mu ce me? Muhammadun, Khalidun, Hamidun, Yasirun, Ammarun, Sa'idun, Aliyun, Abbasun. Amma duk suna na mace idan ya ƙare da ta'un marbuta, haka za ka haƙura, suna na mace sai dai ka faɗe shi da damma guda ɗaya, ba tanwini. Sai ka ce Aminatu, Zainabu, Fatimatu, Maryamu, Aishatu, Khadijatu, Safiyatu, Ruqayyatu. Muna fatan an fahimta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nan za mu tsaya a wannan darasinmu na yau. Wannan darasin mun raba shi gida biyu. Insha Allahu za a kawo darasi na gaba.
Wanda za mu ƙarasa da ɓangare na biyu na cikin wannan darasi na huɗu a cikin littafi. Don haka da nan muka tsaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya harhaɗa mu a cikin ladan. Wanda ne kuskure, daga ni ne da kuma shaiɗan. Allah ya gafarta min. أقول قولي هذا أستغفر الله العلي العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ourselves, what will